To, muna godiya ƙwarai da gaske. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, mai girma sakataren gwamnati, mai girma shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, mai girma chief of staff, mai girma shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Malam Musa Mallaha Talban Gusau, sakataren jam'iyyar PDP da sauran EXCO da iyayenmu, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru nan domin shaida wani muhimmin al'amari a cikin tafiyar wannan gwamnati. Don haka, mai girma gwamna, zan nemi izinin ka in gayyato sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Malam Naziru Ibrahim Rufa'i, domin ya ɗan yi mana ɗan ta'aliki daga wurin. Addu'a. Eh, ai zai yi addu'a. Zai yi addu'a kuma sai ya ɗan buɗe mana da ta'aliki domin sanin inda aka dosa, insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. Muna roƙon Allah, wannan zama da za mu yi, Allah ya sa mishi albarka. Mutanen da za mu karɓa a wannan yini, Allah ya sa su shigo jam'iyya da albarka mai yawa da alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, mai girma gwamna, Allah ya ƙara mashi jagoranci, Allah ya tsaya mashi, Allah ya biya mashi dukkan bukatun shi. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Your Excellency, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, mai girma sakataren gwamnati, mai girma shugaban jam'iyyar mu ta PDP na jihar Zamfara, Dr. Jamilu Joe Magayaki, sauran shugabanni da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, Your Excellency, a daidai wannan rana ta Juma'a mai albarka, a wannan gida na gwamnati mai albarka, a ƙarƙashin gwamnatin ka mai albarka, a wannan ɗaki na taro mai albarka, a jam'iyyar PDP mai albarka da ta zo da albarka a wannan jiha, a wannan yini, ta yi babban kamu, ta yi babban nasara ta samun wasu jigajigai da suka baro jam'iyyar da muka ɗaga muka kayar cikin iyawar Allah, kuma jam'iyyar da ta shekara 24 tana tabargaza a wannan jiha, cikin iyawar Allah cikin wata 24 ka gyara ɓarnar da suka yi cikin shekara 24. Girma gwamna, sanadiyar haka tun kafin ka cika shekara ɗaya mutane ke marari da tokozo da menene na suna neman su shigo wannan jam'iyya mai albarka ta PDP. Ganin cewa an samu gwamna wanda ke fitar da jam'iyya kunya, wanda kuma ya fitar da jihar kunya, ya fitar da arewacin Najeriya kunya, ya fitar da PDP Najeriya kunya, saboda ba a taɓa samun wani gwamna ba a tarihin arewacin Najeriya wanda ya abun da ka yi cikin lokacin da ka yi abun da ka yi. Mai girma gwamna, wasu mutane waɗanda tsohuwar jam'iyyar da muka kayar suke alfahari da su a yankunansu, waɗanda kuma su ne abun bugun gabansu a yankunansu, suka Yadda ƙwallon mangwaro su huta da kuda, su zo su goyi bayan ka, su raka ka cikin wannan tafiya ta alkhairi, domin su ma a yi da su. Suna da ƙuduri na ganin cewa ba za su bar su a baya ba wajen iza wutar da huwar 2027 idan Allah ya kai mu. Wannan ya sa muka samu wasu jigajigai da muka fara karɓowa. Babu shakka, kwanaki da yawa wasu jagorori da ka ayyana ka ba su wani aiki muhimmi, irin mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, mai girma SA Ibrahim Modibo da sauransu. Kullum ana zama domin ganin an tace irin mutanen da za a kawo maka. Mai girma gwamna, a wannan yini an karɓi mutane da yawa kafin wannan rana, to amma an ga ya dace a zaɓo wasu a kawo su gabanka saboda ƙimarsu da muhimmancinsu da ƙarfin mizanin siyasa su a inda suke. Muna da mutane da ƙananan hukumomi Bakura, Maradun, Gusau da kuma wani babban kamu da aka yi na sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Hajiya Binta Kaura, wanda a wannan yini tun kwanan baya ta karɓi shigowa jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, jam'iyyar PDP ta baro APC. Mai girma gwamna, mutane da yawa suna kan layi. Muna nan muna tacewa mu ga in sun shigo me za su yi, kuma ya suke, menene ƙarfinsu. Bi iznillahi, daga wannan yini in ka buɗe karɓa, to ko yaushe za a karɓi wanda ake iya karɓa, kuma za a kama waɗanda ya kamata a kawo maka. A daidai wannan lokaci, da izinin ka mai girma gwamna, za mu ba da dama mutanen da muke tare da su a wannan wuri su gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya, kuma a taƙaice, wanda za mu fara da wani jigo a Bakura, wanda duk wanda ya san kaɗawar iskar siyasa a jihar Zamfara zai riƙa jan ana kiran Alhaji Umar Ango Bakura. Ta yau muna tare da shi a wannan wuri. To da Allah za mu fara ɗaya bayan ɗaya su gabatar da sunayensu. Assalamu alaikum. A kafin nan, ba za mu taru a fara wannan ba sai mun yi taken jam'iyyar su ma su ansa. PDP! Waɗanda suka zo su ma su karɓa. PDP! Power! Zamfara! Zamfara! Alhamdulillah, da sabon mai girma kuma da Dauda.
Da Allah za mu ba da wannan abun magana yanzu. Gabatarwa ne, kowa zai gabatar da kanshi, daga baya za a ɗan yi 'yan jawabai.
Salamu alaikum, suna na Ango Bakura.
Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Abdullahi Bakura, retired permanent secretary.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Usman na Birgi Magayakin Bakura, retired permanent secretary.
Salamu alaikum. Sunana Sani Bawa Damaga, Maradun Local Government, tsohon National Delegate na waccan jam'iyyar nan ta, sannan kuma tsohon permanent commissioner.
Assalamu alaikum. Sunana Alhassan M. Shehu ɗan yan Bakura, kuma tsohon FA na wancan tsohon gwamnati.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Abubakar Abdullahi Maradun. Tsohon mai ba gwamna shawara kan harkokin rugga. Sun nika yi da magana da yi cewa wancan tsohon gwamnati, sau ne gani wai wata kace wuce shi gani.
Assalamu alaikum. Sunana David Lula. OSA lokacin Matawalle.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sani Sani Bakura, tsohon DG na wancan tsohon gwamnati mara
Assalamu.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Aliyu. Da ke ba da kamfani. Gidana dai ɗan majalisar tarayya na ya hita. Wani abu ba na Alhaji Abu ina nan.
Assalamu alaikum. Sunana Barista Siraj Usman Haske, tsohon Director General na wancan gwamnati, tsohon Secretary a Illegal Mining Committee, sannan member Land Allocation Committee, member tsoho amma.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Sayyid Gusau, tsohon SA, tsohon SSA, sannan tsohon permanent member a hukumar bada ilimi bai ɗaya wato UBE a tsohon gwamnati. Assalamu
Assalamu alaikum. Sunana Binta Kaura, tsohuwar sakatariya ta jam'iyyar APC kuma tsohuwar SSA a gwamnatin da ta tafi kuma ba za ta dawo ba insha Allah.
Your Excellency, na tabbata daga jin introduction ɗin kowannensu, duk wanda ya tashi ya yi magana, to za a ga dubban ƙuri'u tare da shi, wanda mu da ma a jam'iyya abinda muke kallo wane ne zai zo ya zo da ƙuri'u babu iyaka. To da yadda Allah, ko daga waɗannan domin fara ma APC tsirara a wannan jiha. Da girma gwamna, da izininka za mu ba su dama domin su yi declaration na jawo wa jam'iyyar PDP. Ka ji daga bakinsu, wanda muna roƙon wanda duk aka ba dama ya yi magana minti 1 ya yi declaration, ni wa da wani na bar APC na dawo jam'iyyar PDP, wanda daga bisani akwai waɗanda za a ware ɗaya ko biyu ko uku gwargwadon yanayin lokacin His Excellency su ce wani abu daga wannan tafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wani jami'an sake ko da suna da Ango Kura, kuma tsohon kwamishina damar APC an kashe. Yanzu muna PDP. Magana APC gare mu ta kare. PDP ta kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, 2027 daura na.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yusuf Abdullahi Bakura da ta Famsa. A tanda yana waccan tafiya ta jam'iyyar APC, bisa wasu dalilai waɗanda an sake bani dama zan faɗe su, yanzu mun na dawo wannan jam'iyya ta PDP. Ubangiji Allah da ya ba mu sa'a 2023, Allah shi ba mu sa'a Dauda again 2027.
Mai daraja gwamna, na yi farin cikin da na zo kusa gare ka, kuma na in yi ma alkawari, in wa PDP alkawari. Wannan dawar da ni wasu tsakani da Allah, saboda mun gamsu da mulkinka. Ka yi mana adalci. A na yi shekara 2 na zanne ina jiran waɗansu da za a biya ni haƙƙina. Ba a biya ba, amma sai dai a zaɓi wasu fayil a biya su muku ba mu da kowa sai Allah. Sai Allah kawo muna wanda aji. Saboda haka wannan dawar da muka yi, ni da mutane na da yayi na da duk mai ƙaunata, mun yi shi saboda muna ƙaunarka. Muna ƙaunar PDP saboda kai. Sannan bi iznillahi ta'ala, tsakanina da Allah, jam'iyyar PDP na riƙa ta har abada. Da akwai Alƙur'ani nan, billahi la ilaha illa huwa. Kuma ka rantsar da duk wanda an a PDP power, PDP a Zamfara State, a Dauda Zamfara State, Dauda, mun tabbata alheri. Mun gode, Allah saka mu.
Sunana Sani Bawa Labari.
Da cinciya mun dawo saboda alhairai waɗanda muka gani mai girma gwamna, wanda yake a taƙaice ko ni ne gwamna, iyaka abin da zan yi kenan na in raba mutanen Damaga da Lugga da gulbin Maru. Dalilin haka nan da ina fatan mai girma gwamna ka gaya mu chief of staff ka aikin na ya tsaya Lugga kawa girma Allah ya.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji M. Shehu ɗan Iyan Bakura. To, ina tabbatar ma mai girma gwamna cewa ni Alhaji Sani M. Shehu ɗan Iyan Bakura na bar waccan tafiyar ta APC na dawo PDP. Kuma tsakanin da Allah, kuma ina roƙon Allah ya taimake mu wannan 2027, Allah Ubangiji mai girma gwamna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ce suna na Abubakar Abdullahi Muradu, kuma tsohon mai ba gwamna shawara kan harkokin ruga. Kuma an san wani ruga take ga wajen tsohon gwamnati. Saboda haka in aka ce wanga mai ba shawara ne kanta, to an san cewa dole yana ɗan abin da ya kawai. Kamar yadda ce akwai abubuwa, to kuma mawaƙi ma irin na faɗa ce ina na ban ƙarya ko yana kiɗi ya ce don sai 70 ne ka faɗa. To kamar yanzu irin bai kamata a ce an ji ƙarya ga wake ba. Akwai abubuwa kuma da an ta ce wanda ba mu faɗin su yanzu don amana ce, kuma amana ita akwai ko cikin sasar Allah akwai amana, kuma dole kai amana sauransu. Bisa gaskiya mai gida mai girma gwamna, wallahi mun shigo ne tsakanin da Allah, kuma sai abin da ya ƙarhe mu. Kamar cewa gwamnatin kaciye ce, to kaciye ce, amma a bata nan kan kaciye ce akwai bai insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Lami. Na baro party APC na koma PDP. Power! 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 Zamfara! Allah shi ba mu
Sunana Sani Sani. Sunana Sani Sani Bakura. A Wuce Shabuku. Insha Allah mun bar jam'iyya ta jam'iyyar APC ko mun shigo jam'iyyar PDP mu ba da gudunmuwa ta musamman ta ɓangarora da yawa wanda ba alfahari ba. Za a gani masu ja za su bajja, mai kuri zai ba kuri, wanda ya gani babu iyawa zai ga cewa lalle mun shigo wannan jam'iyya domin mu ba da gudunmuwa bisa ga farin gwamna da muka ga yana farin aiki kuma yana yin abin da ya kamata kuma yana daidaita mana jiha. To in dan ci gaba ake wannan hudda, mun shigo mu ba da mu contribution daidai yadda Allah ba mu iko.
Assalamu alaikum. Dama ina ce ba da kan dama ina siyasa. Dama ina siyasa don Alhaji Rabu Tinini da Honorable Kwandala Sani da Makami. Wannan abu da ya ita mu kun gwamnati ya ba ta yi mana. Ya dan tsaya saboda ita gwamnati tana da hankuri kafin lokaci ne kafin raba kansu. Ya ƙi sauraron shawarar mu, mu kuma muka cewa to ba mu da gwamnati a yi tare da mu shekara guda, shekara biyu, ka samu kada ka samu, mu ba za mu taya ba. Kuma na shawarci uwaye na siyasa ni ba zan tafi don ni akwai mai tafi. To da ya tafi sai da dawo mai shi wa Bravo da ne mai bayani, to ba da niyyar tafi ba. Na tsaya nan mun yi haƙuri, duk inda rabon ka yake in ka jira lokaci Allah zai kawo shi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An ce declaration za a yi ba bayani ba. Your Excellency, ni Sirajo Usman Haske na bar jam'iyyar APC Na dawo jam'iyyar PDP. Duk da dai declaration ne da za a kwana daga yau zuwa gobe, ina da hujjoji dubu goma sha dubu da dubu waɗanda a sanadi dalilin da ya sa na yanke wannan shawara domin in dawo in taimaka ma jihata. Ba zan manta ba, marigayi Alhaji Umaru Mahi da aka zo da kamfen ya ce, "PDP mun tuba." Allah ya ji kan Umaru Mahi. Your Excellency, mun tuba. PDP mun tuba. Na bi sahun ɗan uwana, abokin gwagwarmayar mu, Alhaji Umaru Mahi, Allah ya ji kanshi da rahama. Your Excellency, ba mu zo ba sai da mun ka shirya, ba mu fara ba sai da mun ka tabbatar da muna iyawa. Kuma insha Allah za mu yi tafiya ta tsakani da Allah. Shekara 3 ina so ne gwamnatin ka turar da ka shiga ofis, mun zo da tsaraba babba. Kuma insha Allah wannan tafiya mun zo da abin da zai taimake ta bi iznillahi. Saboda haka insha Allah wannan tafiya munan fuskokin da ni gani ba baki ba ne. Tun da ni kunno kai ne hango bari ce to tafiya ta yi kai. Abu Gusau tsohon president ɗina ne tun muna jami'a, he's a colleague. Saboda haka ni abin da ya sa na auna beyond reasonable doubt, sannan na yi conclusion, sannan na yi joining with good faith. Insha Allah, Allah Ubangiji ya gwada muna ka maimaita 2027. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, shin akwai bambanci da mai ilimi da mara ilimi? Ya ce ƙwarai, ai mai ilimi bai ɗaya da jahili. To ina amfanin iliminmu da muke da shi mu koma muna biyar jahilci? In mun yadda da magana Allah ya sanar mun bi dan kana da ilimi, kuma mun bar jahilci da mun yadda magana Allah mai ilimi daban yake da jahili. Allah shi mana jagora cikin wannan tafiya. Ya Excellency, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Shugaban jam'iyyar PDP, to mun shigo kuma da arwallan mu muka shigo, in ma an tafi da wuraren kaya muke, labbaika ya Dauda.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na gabatar da kaina, sunana Abubakar Sani Gusau. Daga yau wannan rana 3 ga watan 10 shekara ta 2025 na shigo jam'iyyar PDP tsakiya tsundum. A mai girma gwamna, mu ya zama mana wajibi, ya zama farilla, dole mu bi ka. Abin da ya sa na ce haka, sanin halayen ka da muka yi shekaru 10 tun kafin siyasa ta zo, da irin aiki na jihadi da ka ta yi babu adadi. Mun yi kamana, mun kawo kayi kama wasu daban, wasu an ba mu labari, kuma duk kayan Allah kuma baka so a wani. Ni na ka hidda ni wani tarko da na shiga don na yanke ƙauna, kuma ita yin rataye kaina da in to hili a gani. Amma inspector ka kira Abubakar ko tun ba siyasa, jama'a ba magana siyasa. Ya ce menene? Na faɗa mashi miliyoya ne wanda in ka yanzu ne sun yi miliyan 50. Billahi la ilaha illa huwa, an yi haka. Kuma ya bani kuɗi, ya ce shiga mota ka tafi gida. Ran Asabar ne ya ce shiga mota ba Abuja ka je gida. Ran Monday duka je ka yi clear na abubuwan. Na je na shiga jirgin ƙasa. Wallahi wa mutum minti 5 ba kawai sai na ji waya ta ce ɗaram. Sun shigo. Kuma bai tambaya ta account ɗina, don account ɗina ya shekara 10 hannu. Haka kawai sai ya gani ya bani, ba sai zakka ba sai wani abu ba. To ya zama mana wajibi mu bi ka. A ya mai girma gwamna, idan za ka iya tuna shekara 2 da na wuce, na maka waya, na gaida kai gaisuwar sallah. Na gaya maka halin da jiha ke ciki da jama'a ke ciki, duk da yake na jam'iyyar APC. Ka ce Abubakar sai an daure. Gyara za mu yi sai kowa ya ji jiki. Ina ta bi nai, ina ta bi nai, ina ganin Allah ya taimake ka ka tuna. Ina ta bi nai, ina ta bi nai a hankali. To, kusan da yadda yake ba magana ne ba wani abu. Sai yanzu lokaci ya yi. Abin da sa lokaci, na ce lokaci ya yi. Mun ta ba da kariya na suka Da wasu abubuwa, duk da muna jam'iyyar APC, wanda wasu na sun san duk abin da muka yi, duk da ba lokacin magana ba ne, za mu yi ta daga baya. Mai girma kwamishina ƙananan hukumomi ya sani, akwai mai girma sakataren jam'iyya wanda ranar da aka turo Abuja a kashe ni, shi ya cece ni, shi ya turo aka cece ni akan wata kariya da na ba mai girma gwamna, wanda ƙofar gida na aka zo aka aje jeep sama da ƙato 10 tare da adduna. Allah ya sa na tura gate nan mashi waya, tun da makwabci na ne ya turo kanta da ni, haka suka tana ta makabarta, sannan suka ja mota suka tafi. To da haka Allah ya taimake ka, mu ba abin da muke so malam bayan kariya da ya kamata ka ba mu. Suna mana haka ne don sun san capacity mu me muke iya yi. Sun ta mana barazana kada su zo. Akwai wanda cibiya nan ga yanan dan Maradu, Abubakar Maradu, koma SA na Rugga, ba irin barazanar bai gani har Sokoto ya koma ya zauna. Na ce ya dawo, babu abin da zai faru. Illa dai da an yi wani abu ya sauri ya kira tun da ni ina kusa. Bayan haka Allah ya taimake ka, akwai tazara tsakaninka da su. Ba ai karama ba. Tazara distance da tsakaninka da su tamka akwai cewa sama da ƙasa. Ai sama da ƙasa akwai su. Tamka akwai ne da babu. Sama da ƙasa dama ai akwai su. Tsakaninka da su tamka akwai ne da babu. Duk da yake gaɗin ɗauki lokaci, akwai lokacin magana insha Allah. Za mu yi daga baya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Da girma gwamna, kamar ni yadda na gabatar da kaina, ni ne Hajiya Binta Kaura, tsohuwar sakatariya ta jam'iyyar APC, na wacce na dawo PDP. Dalilin dawowa ta kuma, mai girma gwamna, saboda ci gaban da ta kawo a jihar Zamfara. Mutum ko ba ɗan jihar Zamfara ba ne, ya shekara 3 baya jihar Zamfara ya zo nan, dole sai abin ya ba shi sha'awa. Duk wanda yake da kishin jihar Zamfara zai yi sha'awa ya dawo ya yi tafiya da kai. Dalilin dawowa ta kenan ta hannun shugaban ƙananan hukumomi, kwamishinan ƙananan hukumomi. Assalamu alaikum, kuma muna maka addu'a Allah ya shiga maka duka burinka na alkhairi. Assalamu alaikum, kuma mai girma gwamna, ga wasu 'yan abubuwa nan da na zo da su.
Sani, Sani, ɗauko kayan. Kayan iya ɗauko a ƙasa. Samfur, ka kawo samfur.
Ki matso da waɗannan abubuwa ki gabatar. Samfur. Ta kawo DJ.
Limamin raya karkara da birane, gwamna gagara.
Assalamu alaikum masu sauraro. Kuna tare da ni Kabiru Muhammad Birnin Magaji, ɗauke da waƙa mai taken gani ya kori jin gwamnanmu Dr. Dauda Lawal domin taya shi murnar cikar shekara 2 a kan mulkinsa. Ɗaukan nauyin waƙar mai gidana maganin kuka ne, kuma sarkin yaƙin gwamna mai wato Honorable Mukhtar Muhammad Lugga, mai zuwa ga sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Lafiya Masauki, wato Honorable Injiniya Ahmad Garba Yusuf.
Ruwa, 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 gwamna ruwa. Ruwa, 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 gwamna ruwa. Wuta, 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 gwamna wuta. Wuta, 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 gwamna wuta. Kuɗi, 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 gwamna kuɗi. Kuɗi, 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 gwamna kuɗi. Ga makarantu ka gyara. Asibitota ka gyara. Tituna kana mana dauda. Gada, gada, kana mana dauda. Filin jirgi ka yi muna. Zamfara yau mun amfana.
Mata, ka samu da ƙarin albashi, ga ma'aikata sun gode, ka biya kuɗin pension, ka biya kuɗin jarabawa, ga wani fiyalan zaɓi, matasa sai kun gyara, maza mata ku amfana. Sabon naɗin ɗan kasuwa, shi ma yana nan zuwa, mai gida da deputy gwamna, ga mai gidan abu LLG, mai gidan gwani na ɗauka, Lugga ba a jinka da yaƙi, ka ba mu da kun ga sarki yaƙi.
Godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda idan ana biye da mu, idan ana biye da mu, an yi irin mutanen da muka karɓa a wannan hall. To, kamar dai yadda aka ji, sun yi abin da sakataren jam'iyya ya kira declaration. Yanzu kuma zan gayyaci shugaban wannan jam'iyya ta PDP mai albarka, Dr. Jamil Jibo Magayaki, domin ya shelanta cewa ya karɓe su a cikin wannan jam'iyya ta PDP.
PDP! PDP! Power! Power! Zamfara! Anya kuwa? Zamfara! Mai girma jagoranmu, ubanmu, Gwamna Dauda Lawal, sakataren gwamnati yayana Malam Abubakar Ɗankwara Gusau, Chief of Staff Muktar Muhammad Lugga, sakataren jam'iyyar mai albarka, shugaba na ma'aikatar alhazai Talban Gusau, yayin da su suke wannan wuri, wasu ɗan masanin Bakura, su Barka Jagumi, kwamishinoni da suke wannan wuri, special advisors, iyayenmu da muka karɓa yau wanda suka shiga wannan jam'iyya, matasa, 'yan jarida, ina muku sallama da ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamna, kamar da kake gani, jawabai sun gabata ga iyayenmu waɗanda Allah ya gwada masu haske, suka gani, suka yarda, suka amince da kai da manufofinka, tafiyarka, suka yarda wancan jam'iyya wadda 'ya'yan jihar Zamfara suka kora, suka anshi jam'iyyar PDP. A duka wannan ne mun yi wannan zama kafin mu kawo su gabanka. Mun riga mun karɓe su a wannan jam'iyya ta mai albarka. A matsayinka na uba, Wanda ya dace sai mun kawo su gabanka. Kuma sun yi jawabai, sun faɗa maka dalilan da ya sa suka amince su wajen PDP. A bisa haka ne, mai girma gwamnati, ke maka murna. A dukkan dalilan da suka faɗa, bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Sun yarda da jagorancinka. Sun yarda da cewa ka zo ne domin ka ceci jihar Zamfara da ka kawo ci. To wannan abu a maka murna ne. Allah ka ƙara maka ƙarfin gwiwa ka ci gaba da aikata aiki. Ina so in bani dama in shaida muku cewa daga yau mu shugabannin jam'iyyar PDP mun karɓe ku hannu biyu, kuma tsakaninmu da Allah. Da ku da wanda ya shiga jam'iyyar PDP tun 1999 ɗaya kuke, kuma za mu ba ku equal treatment in Allah ya yarda. Kamar yadda kuka ce tsakaninmu da Allah ku shigo tafiya, kuma tsakaninmu da Allah muka ɗauka a wannan jam'iyya. Kun zo tare da shugabanninku na jam'iyyar ƙananan hukumomi. Saboda haka daga yau za ku koma gida, za a ci gaba da aiki tare domin ƙara tabbatar da ritayar APC a duniya sama. Mai girma gwamna, ina son in shaida maka cewa idan ka duba irin mutane da suka shigo jam'iyyar na a yau, misali a Bakura, to sai ka ce mini waye rage a Bakura? Mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne kuma shi ma
Kuma ko shi ina roƙonsa, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi ɗaya rage. Allah ka dubi zuciyar shi, Allah ka haska mashi ya dawo jam'iyyar PDP. Jama'a, ba ku to ni ina da wuri masa, ina da wuri kuma ina kira da tsohon gwamnan jihar Zamfara, ni shugaban jam'iyyar PDP ce, Allah ka dubi zuciyar shi cewa mai girma gwamna in dai dan ci gaban jihar Zamfara ke yin siyasa, to ya zo ya bi mai girma gwamna, ni ina da wuri masa. Saboda haka mai girma gwamna, ina amfani da wannan dama in maka godiya a madadin jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar PDP jihar Zamfara. Dalili, akwai magana da ka faɗa, ta ce in Allah ya da aka yi shekara 2 za a waiwaya 'yan jam'iyya. Kuma sati da suka gabata 'ya'yan jam'iyyar PDP jihar Zamfara sun shaida. Ina gida sai in ji waya, sai in ga yabo a social media saboda mutane sun ji alert 700,000, 500,000 a cikin account. A bisa wannan ina godiya. Duk da haka mai girma gwamna, zan iya tunawa ka faɗa ka ce idan ka fara ba ka ji ba ka ji. So waɗannan abubuwan alheri da abubuwa, ina roƙonka mai girma gwamna, a kowane sati 'ya'yan jam'iyyar PDP su shaida su ga cewa an buɗe buhun albarkar nan sun fara gudana a wannan sati. Mai girma gwamna, ina baka ana cewa wallahi tallahi billahi a shirye muke. Wallahi babu kasala tare, wallahi muna iyawa. Abin da muke so a wurinka shine ka yarda cewa yau ga yau mun fara ma siyasa. Kuma sakatare ka ce mai girma gwamna ya bada dama, mai girma gwamna ya bada dama, an fara karɓar 'yan wanka. Duk wanda yake so ya shiga jam'iyyar PDP ya zo ya shiga jam'iyyar PDP domin irin dalilin da jira suka ce dan ci gaban jiha ba dan ci gaban. In dan ci gaba ka yake ka tsayin da kake, mu rescue muke yi ya Zamfara. A bisa wannan ina muku barka da zuwa, kuma mun karɓe ku hannu biyu, kuma za mu dunkule mu ci gaba da aiki in Allah ya yarda. PDP, PDP, Zamfara, Zamfara, to Allah ba mu nasara.
Muna godiya, za
Labuja Group, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya Labuja. To, a halin yanzu da yake ba da cikakken lokaci, zan gayyaci mai girma gwamnan jihar Zamfara, Rescue Commander, to domin ya gabatar da jawabin shi. Mai girma gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sakataren gwamnati, chairman na wannan party na mai albarka, chief of staff, honorable commissioners da advisors da kuma elders kuma shugabannin wannan tafiya irin su Idil Bakura da Barga Jagumi da duk manya-manyan 'yan siyasan mu, bakinmu maza da mata, 'yan uwanmu, masoyanmu da suka shiga wannan jam'iyya tamu da kuma suka yarda da wannan tafiya tamu. Assalamu alaikum. Na farko muna ma Allah godiya maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda rana ce ta farin ciki a gare mu da kuma duk masoyanmu. Bisa ga wannan hubbasa da ‘yan uwanmu, iyayenmu, akwai ƙannena a ciki, da akwai wanda na girma, wanda suka ga sun aminta kuma da kansu suka ga cewa ya kamata in dai kana kishin jihar Zamfara ba don kanka ba, to ka zo kai ma ka ba da wannan gudunmawa a wannan tafiya tamu a wannan jiha tamu mai albarka. Ina so muku godiya ƙwarai da gaske dukanku bisa ga wannan yunƙuri da kuka yi, kuma kamar yadda kuka faɗa tsakaninku da Allah. Mu kuma yana tabbatar muku kamar yadda chairman na PDP ya faɗa kan cewa mun anshe ku da hannu biyu tsakaninmu da Allah. Saboda haka yau kun shigo tsundum cikin wannan tafiya tamu, kuma ina tabbatar muku duk abin da za mu yi da ku a ciki za mu yi, insha Allah. Mun ɗan dakatar da siyasa tun da muka shigo, kuma ina da dalilai na da yawa da ya sa aka kan ba siyasa muhimmanci ba. Siyasa na da muhimmanci kuma ta kama wannan. Amma akwai yanayin da za ka samu kanka wanda dole ne wani lokaci ko ana so ko ba a so ka daure ka cije ka yi abin da ya kamata.
Ƙasa ta shaida.
Wanda shi ne muka fara yin wannan shimfiɗa. Ba wai dan ba ma son siyasa ba, ba wai dan ba ku da muhimmanci ba, ba wai dan babu abin da za a ba ku ba ne ba, duk akwai su. Amma shi gyara, in za ka yi gyara bisa ga irin yadda muka samu wannan jiha, to wasu abubuwan dole ne sai ka yi su. To alhamdulillah, ku da kanku dai yanzu kun faɗa kun gani irin ƙoƙarin da muke yi na saita wannan jiha bisa kan gaskiya da ci gaban al'umma. Wanda yau duk local government ɗin da nake, babu local government ɗaya da ba mu da aiki daga biliyan 5 zuwa biliyan 10, wallahi babu. Duk ka tsare ni zan iya gaya maka su ɗaya da ɗaya a kowane local government.
Lokaci zai yi a za mu faɗi su. Yanzu haka mun fara buɗe fagen siyasa. Kuma kamar yadda ce mu muka fara ba ma ji. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske, kuma za mu samu lokaci mu tattauna bisa ga irin tsare-tsare da za a zo a yi wannan tafiya tamu don neman nasara ga Allah. Kuma za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ci gaba da ba mu ikon yi ma al'umma gaskiya, mu yi abin da ya kamata don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Yau duk abin da za mu yi, dukan ku za ku shiga cikin tarihi a cewa a lokacin ku ne aka yi kaza, aka yi wannan, aka yi wannan, aka yi wancan, aka yi wannan. Yau za ku tuna mu dai a arewa. In ana maganar mutane suka yi mulki, kullum wa yake magana? Sardauna. Me yasa Sardauna? Dan ya yi aikin ƙwarai. Jama'a ne ke gaban shi, ba wai shi kan shi ba. To ta za a yanzu a dinga cewa yau shekara nawa da mutuwar Sardauna? 59. Amma yau a ce ba mu da mutum ɗaya a arewa wanda za a iya kwatanta a ce ya yi irin abubuwan Sardauna dukan mu. Saboda haka ita siyasa ba wai ci baya ba ne ba, ana yi ne ci gaba. Yau idan ka duba jihar Zamfara, ka duba ɗaya jihar da aka yi baki da lokacin da irin su Gombe, za ka iya haɗa Gombe da Zamfara. Za ka iya haɗa ko Yobe ɗin ma. Balle su Jigawa da makamantansu. To saboda Allah haka muke so kullum mu zauna kullum a ce gara jiya. To alhamdulillah mun fara samun wannan haɗin kai daga irin ku da suka yi dogon nazari cewa ya kamata kuma ku zo ku ba da gudunmuwa a wannan tafiya tamu don me? Don ‘ya'yanmu da jikokinmu. Sai yanzu abin da zai ba wai mu kan muke ma ba. Ni kai na ɗan garin ku yanzu shekara ta 60. To, akwai wanda sun kai 70 da makamantansu. Saboda haka ba wai don kai ba ne ba, a'a, don ci gaban ‘ya'yanka da jikokinka ne har da tattaɓa kunnenka insha Allah. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske. A kusan dukan kunan ba wanda ban sani ba ɗaya da ɗaya. Akwai da yawan ku mun yi ma'amala ba ta siyasa ba. Kowannen ku na san shi. Kuma na san abin da za ku yi. Na san irin rawar ganin da za ku taka nan gaba a wannan jiha tamu don kawo ƙarshen duk irin wannan mulkin kama karya da ake ma. Saboda haka ina tabbatar muku zan ba ku goyon baya don a ɗan taɓa siyasa. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amura namu. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan gaskiya. Mu yi ma al'umma aiki wanda za su sa albarka kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan abubuwa namu. Na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
Allah. To, mai girma gwamna, congratulations, an fara fahimtar ka sosai yanzu. An fara fahimtar ka sosai. Dama in ka zo za ka ceci wanda ruwa ya ci. Kana ceton shi yana ganin kamar ƙara jewa shi cikin ruwa kake, daga baya yake gane cewa ashe ceton shi kake. A tafa mu mai girma gwamna. To Allah, to a tafa mai SSG. A tafa ma chief of staff. A tafa ma chairman na PDP. A tafa ma kowa da kowa. To da wannan zan kira Sheikh Bello Isa Al-Mufti ya rufe mana da addu'a. Sheikh Al-Mufti, amma da Allah a taƙaice,